Baya gani, baya gani.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi CON, manyan hakimai da masarautar wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Martaba Sarki, yau a garin mu rana ce ta daɗi da farin ciki. Da muka kawo wannan ziyara ta girmamawa ta mubaya'a gare ka a matsayin na sarki daga Dawakin Kudu. Mai martaba sarki, wannan gida ne na bawa iyayenmu da kakanninmu gudunmawa. Yau ga shi mu ma Allah ya kawo. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu roƙi mai martaba sarki irin gudunmawa da taimakawa da aka yi wa magabatan. Muna fata za a yi mana shi. Muna sake jaddada goyon bayan da gwamnati da mai martaba sarki da kuma ɗaukan umarni duk lokacin da ya kamata. Daga ƙarshe, muna so mu sake amfani da wannan dama mu roƙi mai martaba sarki ganin irin ɗaukaka da sutura da Allah ya maka, ba ma a nan Najeriya ba, har duniya gaba ɗaya, da irin sanannun jama'a da aka yi. A taimaki, taimake mu, a taimaki wannan masarauta ta. Muna addu'a da dukkan abubuwa da suke damun Najeriya da Kano marasa daɗi, Allah ya mana maganin su. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Sarkin Gaya, Allah ya kama. Daga farko mune maka murna akan wannan Muƙami da aka yi muku da kuma tabbatar muku da farin cikinmu da godiya ga Allah da ya riƙa muku saboda kyakkyawan misali da kuka bayar. Muna farawa da addu'a ga shi marigayi Sarkin Gaya, Allah ya ji kansa. Kuma ƙauna da ya nuna mana da tsayawa a kan amana, Allah ya saka masa da alkhairi. Mu daga nan, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, al'ummar Kano al'umma ɗaya ce. Fatanmu da addu'armu, kada Allah ya nuna mana ranar da ko saboda siyasa ko wani dalili za a samu rabuwar kan al'umma. Muna tabbatar muku da cewa za mu yi aiki tare, mu ga yadda gabaki ɗaya za mu taimaka wa mutanen Kano a samu kyakkyawan jagoranci da kwanciyar hankali da ci gaba cikin taimakon Allah. Kuma ƙofar mu a buɗe take a koda yaushe wajen karɓar shawara da nasiha. Mu kuma iyakacin gwargwado duk abin da muka ga ya dace na shawara da nasiha za mu ƙaddamar. Ƙasa tana cikin wani hali, al'umma tana buƙatar a tausashe ta. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma mun yi godiya akan wannan mubaya'a da wannan jawabi. Kuma muna dai jaddadawa cewa ba za mu manta da mahaifinku ba a cikin hakimai. Mun zauna lafiya da shi, kuma mun rabu lafiya da shi.
Saukawa.